Sun gangara sun yi tafiya mai nisa, sai suka tarar da wani mai farauta da raƙumansa da karansa. Karan ana ce ma Ƙiɗimiru. Ƙiɗimiru aka ce Humranu sunan karan. Sai suka ce da shi, sai ya ce ina za ku? A Tamlika. Tamlika ɗin sakataren sarki ne, mai jin daɗi ne, amma izubar da wannan jin daɗin ya gwammace ba Allah na gaskiya. Ya na ganka ana ce eh mun gudo gun Allah ne, ina kawai mun togunsa. Wancan sarkin ya ce shi Allah ne, mu ba mu yadda ba. Ce to ni ma zan miku. Suka ce to ga dabbobinka ga kuma kare, ya za mu tafiya da kare? Ya ce a wa'annan ku taimaka min. Ya tatso nono ya ba suka shasha. Yace ku tsaya na anan, zan gangara can in kora raƙuman nan za su iya zuwa gida, sai in biyo kuma tafi karen kuma in kora shi sai ya tafi da su. Haka aka yi. Yana gangara ya sake suka tafi, sai karen ya biyo shi. Bai san kare ya biyo ba, sai da ya zo cikinsu sai ya ce kuma tafi kawai. Ana tafiya sai ga kare. Suka ce to wannan karen naka ya za mu je gun Allah da kare? A kore shi. Suka ɗau duwatsu aka jefi kare ya tafi. Ya nisa suka ba sa ganin sa, a sai ya talle talle can je gaban su ya tsaya. Suna zuwa kawai sai ga kare a gaba ya kwanta akan hanya. Suka ce to kaga kai abun ɗaya zai haɗa mu da kai karen nan. Sai ce bai da kuma ne dutse za a samu mai ƙwari a kai ma duka. Suka ɗau duwatsu a kai wa kare duka, i kuma guduwa suka yi gaba kuma tashi a gaba. Sai wanda daga cikinsu Makasalamina ya ɗauki dutse ya ce ku tsaya ina zuwa. Da icin lomar wani ƙaton dutse, karen ya daka tsalle sai ya kama dutsen haka ya riƙe, ya tattauna shi ya zube shi ana. Ya ce kun gudo Allahn ƙarya za ku gun Allahn gaskiya, ni ma gun Allahn gaskiya, ai shi halicce ni. Kaga kare ne zai shiga aljanna. Annabi Muhammadu ya ce duk wanne ya shiga zai ga karen Ashabul Kahfi. Kare ne wanda kaga mu a nan duniya ma'aiki ya ce mana kare ko kwano ilasa sai ka wanke kwanon so 6 da ruwa, so 7 da ƙasa, na 7 da ƙasa. Da za ka wanke so 10 in baka sa wannan ƙasar ba, annabi ce najasa tana ciki. Amma ga kare Allah ya zantar da shi ga waɗancan mutanen, har ma an ba shi aljanna karen ya zama mai karanwa Ashabul Kahfi. Kowa ya san wannan maganar. Ƙarshen mu'amala suka ce to kun ga Allah ya yarda da tafiyar mutum da kare ya furci. Kenan aka tafi da suna tafiya sai suka tar da kafi shine kogon. Suka ce to wannan dutse ne dogo ne dutsen, safa sai ta shiga ta kwabo a ciki. Suka ce mu shiga kawai, ba sani ba macizai ne, dabbobi ne manya su zakuna ko kuraye a ciki. Suka shiga cikin sarƙaƙiyar, suka janyo dutse suka kara a wajen. Sarki iwaye gari ba sakatarorinsa da mutanensa, ina suke? Aka ce ba su ice abu sawu. Yewo shiga da manyan makamai ce an kama su, su za su tayar da hankali akan mulki, duk aka ce su. Ana tafiya ana tafiya sai aka tarar sawu ya tike kafi. Sai aka ce sarki nan suka shiga. Sarki sai aka buɗe bakin dutsen ya leƙa, sai ya gan suna bacci, ce a nan suke toka ga abin da za yi, ku turo dutsen. Ya sa aka ɗauko darma aka haɗa wuta da duwatsu aka narka bakin dutsen aka dandaɓe, ce sa mutu a ciki kawai. Sai Allah ya jefe su da bacci. Sai da suka yi baccin shekara 300 wazidadu tisi'a. Allah ya ce suka ƙara kwana 9, shekara 9. Kuma kalli yawan shekara ma a ce kai kana bacci yaya. Da Allah ya so inuna wa duniya waɗannan mutanensa ne, bayansa ne, kuma ya karɓe su. Kalli fa shekara 309, shekara 309. Sai falyas ta ɗayunan sai ya farka. Ita kai ku tashi, ku tashi. Sai ka zauna su bakwai ga karansu suke tambayar sun daɗe a nan a kwance. Ɗaya ce ɗazu muka kwanta, ɗaya ce mun kwana, ɗaya ce a ba mu kwana ba, yanzu yanzu ni gashi baccin ma bai ishe ni ba, shekara 309. Da Allah ko kai Allah ya jefa ma wannan shekarar ai ka ji daɗi. Haka tashi kana cewa ma kai baccin bai ishe ka ba. To haka mutanen kirki suke. Shi sa in ka ba Allah wancan kabarin da za a saka cikin daɗi ne. Kuma ƙarshe Ƙur'ani ya faɗa a suratul Kahfi, Jibrilu shiga cikin kogon ika canja mana su, juya su dama, yawwa zatul shimal, kamar sun kwanta sun daɗe a nan, Allah ce a ɗan canja mun su a juya su dama, kuma sai a juya su.
Hatta rigar jikinsu wacce suka kwanta da ita, ƙasa ba ta riƙe ta. Da aka yi iska, dutsen ya ɗan buɗe kaɗan, sai rana take shigowa ciki, take taɓa su. Allah ya ce, Jibrilu, rana tana taɓa min ƙafafuwansu, ɗan kawo da bakin kogon a canja shi. Aka motsa bakin kogon, ranar in ta to ba ta shiga ciki ba. Ana sanyi irin mukumukun nan, Allah subhanahu wa ta'ala ce Jibrilu a ɗauki mayafi a kai a yafa musu saboda suna jin sanyi. Fa ka ji bayan da Allah ya musu. Yanzu dan Allah wannan ba dan ma Allah ne ya faɗa a Qur'ani ba, duk za a ce ƙarya ne. Me suka zama? Waliyan zamanin. Allah ya riƙe su hannu biyu. Ƙarshen ma'amala, Annabi Isa izo i zamaninsa a lokacin ya faɗi maganarsu, ice akwai wasu mutane kaza kaza kaza. Duk da ya gama labarin, to zai labari irin bazama fa, irin ƴaƴan ƴaƴan wa'ancan mutanen suka ji labari, sai aka je a gaya sarkin Afasusu, sai ce haka aka yi, aka ce eh, kuma a kafi, aka ce a kafi. Ya ɗebo rundunarsa, sarkin Afasusu ya zo wannan waje, sai ya tadda an zana a jikin wannan dutsen da ake cewa Kafi. Sai ya ce a ɓamɓare shi. Aka zo aka narka darmar da wuta aka ɓamɓare. Bayan an ɓamɓare sai aka leƙa, ana leƙawa sai suka irin rufan nan haka. Sai sarki ce a shiga a fito da su. Wataƙila aka ce a'a, shi Tamlika ɗan garin Afasusu ne dama, ya koma wancan garin inda sarki yake. Da suka farka sai Allah ya jarrabe su da jin yunwa. A wata ruwaya kenan, dan ruwaya kusan uku ce ta zo. Sai ya ce ya za a yi? A cikinsu akwai mai dinariya, aka ce dirhamomi ne, an daina karɓar saboda yawan girmansu, an cancanta kuɗaɗen. Kamar mun yanzu a baka dirhami, a baka dinariya guda 10, kaga yanzu canjin guda ɗaya ana ɗaukar ta 90,000, 100,000. In aka ba guda 10 haka an baka miliyan 1, ko ba haka ba? To kamar irin wannan sai ya karɓi guda ɗaya ce zai je in siyo abinci a cikin gari. Yana zuwa aika duk an canja gari gaba ɗaya a waɗannan shekaru. Saboda haka ije gun wata mai gurasa sai ya bata, sai ce ta bashi. Aka ce, ta ce kai a ina ka samu wannan kuɗin? Ai wannan kuɗin sarki ya dokan kashe su, ba a samu wannan duk duniyar wannan zamanin sai a gidan sarki. Sai ce gashi an same shi a gona kuwa. Suka ce to gaskiya an muka rabu da kai da matsala, sai dai a kai gun sarki. Shine asalin aka je da shi gun sarkin Afasus. Yace kai ina ka samu wannan? Yace to wannan muna da yadda dan yawa, ni ba anan nake ba, asalin garin mu da nan ne, amma yanzu ba na ce ma ga gidanmu, kai dan waye? Sai ya faɗa. Sai aka ce aje, ana zuwa sai aka samu jikokinsa a gidan. Inda Allah ya wa Annabi Uzairu haka aka yi masa. Dattawa suka fito tsofaffi, jikokin jikokinsa ne, shi kuma gashi a matashi matashi, saboda ya samu shekara 309 ba a canja maka ma ba, inda ike a matashin haka ike. To ƙarshen mu'amala sai aka ce to yana da 'yan uwa a can, a je a same su. Aka sami 'yan uwan, ya zo i shiga, yana shiga suka ce to kaga muna zaune da Allah lafiya, kar mu koma duniya wani abu ja hankalin mu zo mu barna, mu roƙi Allah kawai i kashe mu. Su bakwai ɗin karansu i matso haka ya shiga tsakiyar suka ce Allah in dai ka karɓe mu kuma Allah ka yarda da mu, mun yi imani da kai, Allah ka kashe mu a nan mu huta kawai. Ka jo masu imani suka yi addu'a da kan kansu suka mutu a wajen. Ana jira sa fito sa fito, sarki sarki a shiga a gani. Ana shiga aka tarar duk sun mutu, ga sunan su bakwai, ga karansu shi ma ya mutu, ya ɗaiɗai. Sarki sai ya ce a ɗebo su, aka ɗebo su, aka fito da su, aka zo aka yi musu wanka, aka sa musu likafani. Sai sarki ce a yi akwatu manya-manya, aka yi akwatuka aka sa su. Sarki je a mai da su can abin ne sa akwatu, aka sa su akwatu, aka rurrufe su gaba ɗaya, karansu ma aka rufe shi. Sarki ya mafarki, an ce ma kai yaya Allah ya ce a tsaga ƙasa a saka mu shine gidan gaskiya, ka ɗau akwatu ka samu, kalli fa inda muke. Da ya leƙa akwatin sai ya ga wani saboda gumi ya nutsar da shi ma a ciki, gumi har ya taso sama akwatin haka, wani kuma ya kama iya ƙirjinsa, wani kuma ya kama iya gwiwarsa. Ka je ka cire muka sama a ƙasa, kowa haka Allah ya ce a sashi a ƙasa, ba a sashi a akwatu ba. Sarki farka hankalinsa ya tashi, ya ce to ku zo mu tafi. Ije shi da jama'a da yawa Wayancan Yahuda sai suka ce ai dama ba naku ba ne, wayannan namu ne, Yahuda ne irin sarki ce a'a. Ga mulkin da ne ana zuwa da aka tona sai aga ruwa ya fara nutsar da su. Kowanne an ɗago sai an matsa ruwan da yake jikin rigarsa. Da Allah ya da su ko bai da su ba. To wa'ancan ba mutanen Ashabul Kahfi ne, yaya mutanen Annabi Muhammadu? To ku kun fi kowa daraja, kun fi kowa martaba da matsayi a gun Allah. Kawai abin da Allah yake so, imanin nan da kai da shi ka riƙe shi, ka shiga jin nauyin Allah da sanin girmansa. Kai ka san Allah ma a fanni daban-daban. Za a karanta Qur'ani, za a karanta Qul huwallahu, za a karanta Yasin, gashi nan duk a da suka kawo tsare-tsaren Allah duk ka sani akan ka suke. Kaga magana ta kare. Shi yasa ka ji na ce duk kunan ba dan wuta, kowa nan dan aljanna ne. In mutum ma zai kai ka wuta ka ce ƙarya kake, ni dan aljanna ne. Annabi Muhammad ya gaya mu wallahi kuwa. To waye dan wuta a nan? To uwa dan aljanna ne. Ai yaqini ake so. Annabi haka ice al'ummarsa wanda suka riƙe Allah, suka riƙe Qur'ani, suka so Annabi Muhammadu, ba dan wuta a cikin su.